Ga mu ga su. Muna faɗa, muna ƙara faɗa, duk mai gizgiri ya gwada ya gani. Allah kai mu lokacin. Duk wanda yake da gizgiri ya gwada ya gani. Kuma me suka yi a wancan lokacin? Me suka yi? Abun kunya ne wanda a ƙasashe na gaske, mutane masu daraja, in aka yi irin wannan, mutum ma ɓoye fuskarsa yake, ba zai so a gan shi ba, ba zai so a ji shi ba. Me aka yi? Waye jarumin a ciki? Wace jarumta aka yi? Soke zaɓe, idan sun wulaƙanta kansu, sun raina kansu, ba sa ganin darajar kansu, kuma sun raina mutanen Kano, suna ganin kowa kamar jahili ne. To Kano tinjimci, ko da mai ka zo an fika. Kano garin masu karatu ne, masu hankali, masu ilimi, masu saiti, masu kishi, masu ƙwazo, tun gace ta tirjiya ga zalunci da azzalumai. Duka waɗannan da suke magana, meye ne inconclusive ko abin da ya kai kan inconclusive? Amana ce ta cikin gida wanda aka yarda da su, aka ba su shugabancin jam'iyya, suke aiki, suka sa riga ta shugabancin jam'iyya. Manyan wakilai na tafiyar na jam'iyyar su suka sayar da tsarin, su suka ci amanar mutane, su suka haɗa baki da su, aka haɗa baki da 'yan sanda da jami'an zaɓe da gwamnatin jihar Kano da ta tarayya, ta kansa aka yi komai. Kuma an sha mu sau ɗaya, mun warke. Duk wanda yake jin zai gwada, ya gwada. Muna nan muna jira, Allah ya kai mu lokacin. Hasali muna ta faɗa wa mutane, kowa ma ya ji. Wannan fitar da za mu yi, fita za mu yi ta gaske. Wanda duk yake jin cewa ya ci kuɗin maguɗi, zai zo ai maguɗi da shi. Jami'i na zaɓe, kowanne irin jami'i ne da yake da nasaba da zaɓuka da suke zuwa, ko ɗamara ko rashinta, ko ta ina, kowanne irin fuska wani jami'in zaɓe ya zo da tsari na maguɗi, ya ciwo kuɗin maguɗi, tun inda aka ba shi kuɗin, in zai baro gida, to ya wa mutanen gidansa, ya iyalinsa wasiya cewa gashi ya fita, kuma sai yanda hali ta yi. Lallai mu dama akan wasici muke, amma muna gaya duk wanda yake shirin cin kuɗin zaɓe na maguɗi a cuci al'umma da shi, wallahi tallahi ya yi wasiya kafin ya fito gida. Wannan ita ce magana kurum.